إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 26 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1443, wanda kuma yake daidai da 28 ga watan biyu miladiya ta 2022, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Shaykh al-Islam Abu al-Abbas Taqiyuddin Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 28 a wannan littafi. Da nawa? Annahu nan kana cewa walakin kanu yusawwuna, ba yusawwuna ba, yusawwuna, kuma akwai kanu, na ji kamar anaka babu ko? Walakin kanu yusawwuna bainahu wa bainaha fil mahabbati. Na'am. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana bayani game da bambanci, mafi girman bambanci tsakanin mahalicci da kuma mahaluki. Ba a kwatanta Allah subhanahu wata'ala da wani daga cikin bayinsa, da wani abu daga cikin halittarsa. Allah daban, sauran halittunsa ma daban. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sha bambanci mai nisa ƙwarai da gaske tsakanin wani mahaluki a sifofinsa da sunayensa da ayyukansa da zatinsa. Ibn Taymiyyah ya kawo ayoyi daban-daban waɗanda suke tabbatar da wannan a cikin Alƙur'ani, wanda wannan yana daga cikin mafi girman abin da Allah subhanahu wata'ala ya bambanta a cikin Alƙur'ani, ko ma mafi girma na abin da Allah ya bambanta shi a cikin Alƙur'ani shine bambancin da ke tsakanin al-khaliq wal makhluq, al-furqan bain al-khaliq wal makhluq, bambancin da yake tsakanin Allah mahalicci da kuma sauran abubuwan da ya halitta. To daga cikin ayoyin da ya kawo, mun karanta waɗannan ayoyi da ke cikin suratu Yunus: qul hal min shuraka'ikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, qul illahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu fa anna tu'fakun. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. وبنجي يتي قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده, shin a cikin ababen tarayyar ku akwai wanda yake ƙagar halitta sannan kuma ya maimaita ta? Qulillahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, kace Allah shine yake ƙagar halitta sannan ya maimaita ta. Fa anna tu'fakun, to ina yake karkatar da ku? Qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haqq, shin a cikin cin akwai wani daga cikin ababen tarayyar ku wanda yake shiryarwa zuwa ga gaskiya? Qulillahu yahdi lil haqq, kace Allah shine yake shiryarwa zuwa ga gaskiya. Afaman yahdi ila al-haqqi ahaqqu an yuttaba'a, shin wanda yake shiryarwa zuwa ga gaskiya shi yafi cancanta abi? Amma la yahdi illa an yuhda, ko kuma wanda ba zai iya shiryar da wani ba sai dai shi a shiryar da shi.
Fama lakum kaifa tahkumun, me ya same ku ne, ya kuke irin wannan danyen hukunci? Wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhanna, mafiya yawancin su ba komai suke bi ba sai zato. Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, zato ko baya wadatar da komai dangane da gaskiya. Inna Allaha alimun bima yaf'alun, inna Allaha alimun bima ya'malun. Allah subhanahu wata'ala bima yaf'alun, Allah masanin abin da suke aikatawa ne. Allah subhanahu wata'ala cikin wani ayoyi guda biyu har ila yau ko guda uku yana ƙara bambanta tsakanin kansa mai girma da ɗaukaka da kuma sauran halittarsa da abubuwan da ake riƙa a babin bauta ba Allah ba. Ya ce ƙul hal min shuraka'ikum man yabda'ul khalqa. Allah subhanahu wata'ala shine yake farar halitta, kuma shi yake shiryar da wannan halittar da ya fara, shi yake fararta, yake kagarta, sannan kuma ya maimaita ta, wato bayan mutuwa ya sake dawo da wannan halittar, ya dawo da gangar jikin halittar, ya mayar musu da rayukansu. Wato wannan halittun na farko su ne Allah subhanahu wataala zai sake dawo da su, ba wai wasu halittun za a yi daban ba, ba wai idan mutum ya halaka ko ya mutu idan alkiyama ta zo za a halicci wani mutum kamar shi ba a matsayin shi, a'a, shi dai wannan na farkon da gangar jikinsa shi ne Allah subhanahu wataala zai sake dawo da wannan gangar jikin, sannan kuma ya yi masa hisabi, tafi aljanna ko ya tafi wuta. Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da wannan domin a cikin firak ƙungiyoyi da suke danganta kansu da musulmi akwai wanda suke inkarin alba'thul ajsam, cewa jikuna ba za a tashi mutane da jikinsu ba, sai dai a halitta musu wasu jikuna. Mutum ya tashi da wani gangar jikin, amma gangar jikinsa ta asali ita shikenan ta tafi kenan, ruhinsa shine zai ci gaba da zama, zai ci gaba da wanzuwa, tunda shi daman ruhi zare shi ake yi, shi ruhi cire shi ake yi. To amma ita gangar jiki suka ce wannan idan ta ragargaje ta shiga ƙasa shikenan, ba ita ce za a sake dawo da ita ba. Amma idan muka dubi kissar da Allah subhanahu wata'ala ya bayar a cikin suratul baqara da muka yi tafsirin ta anan, ta allazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu 100 'amin thumma ba'athahu qala kam labithta qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta 100 'am fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. To kaga ƙarshen ayar yana gaya mana cewa waɗannan ƙasusuwa da suka ratattake su Allah zai sake dawo da su, kuma a mayar musu da tsokar jikinsu sannan su tashi. Saboda wannan jakin nashi unzur aka ce dubi ƙasusuwansa, kaifa nunshizuha, ya zamu dawo da ita mu haɓaka ta, thumma naksuha lahma, sannan kuma mu rurrufe ta da nama. Saboda waɗannan gangunan jikin da suka ratattake su ne Allah subhanahu wata'ala zai sake tashin su. Shi yasa Allah tashi bayar da ansa cewa man yuhyi al'izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Kaga ita dai su waɗannan ƙasusuwan da wanda ya yi su da farko shi zai sake dawo da su. To wane ne yake irin wannan aiki a cikin dukkan wani abin da ake bauta ba Allah ba? Babu shi. To shi yasa Allah ce qul hal min shurakaikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Shin a cikin ababen tarayya ko akwai wanda yake kirkirar halitta? Sun sani babu wani wanda ya taɓa kirkirar koda mafi kankantar halitta ne, kamar yadda muka karanta a baya cewa su halicci koda ƙuda ne, ba kuma za su iya ba koda su yi taro a kansa. To saboda haka su ma sun san da haka, ba su taɓa da'awar cewa akwai wani abin da suke bautawa ba ya taɓa yin halitta, ba su taɓa yin wannan da'awar ba. Hasali ma su ne suke ƙirƙirar abubuwan da suke bautawa da kansu, su suke kwaɓawa su tuƙa su gina abin da suke bautawa, ko su sassaƙa ko su nemo su sayo, duk su suke yin wannan. Saboda haka sun san cewa wannan abin da suke bautawar bai yi kansa ba balle ya yi wani. To kuma Allah subhanahu wataala sun yarda cewa shi ne yayi komai, shi yayi sama da ƙasa. Wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah.
Saboda ba sa jayayya akan cewa Allah shine kadai ne mahalicci. To in haka ne, ashe kun fahimci akwai bambanci da tazara babba tsakanin Allah da waɗannan abubuwan da kuke bauta. To dan me kuka zaɓi ku bauta musu ku bar Allah? Babu shakka a nan akwai wauta da rashin hankali da rashin tunani. Sannan wanda ya halitta ɗin nan kuma shi yake shiryar da halittarsa, shi yake nuna mata abin da ya dace. Qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haq. A cikin abubuwan da kuke bautawa akwai wanda yake shiryarwa, wato yake nuna wa mutane gaskiya? Akwai wani gunki da ya taba gaya muku cewa abu kaza daidai ne ku yi, abu kaza ba daidai bane ku kauce masa? Kun taba gani? Ba ku taba gani ba. Akwai wani gunki da ya taba gaya muku abu kaza mai amfani ne, abu kaza mai cutarwa ne, ku guje shi? Babu. Akwai wani gunki da ya taba nuna muku wani abu maslahar ku a rayuwarku? Babu. Duk wani abin da kuke bautawa babu wani ɗaya da ya taba nuna muku wani abu na maslahar rayuwa ko ya shiryar da ku. To ya za a yi wanda shi bai wato bai iya shiryar da kai ba, kai bai iya wato taɓuka wa kansa komai ma, in yana a wani guri da zai cutu ko za a cutar da shi, bai iya matsawa nan da can, haka nan abin zai zo cutar da shi, kamar yadda ta faru ga gumakansu lokacin da Annabi Ibrahim a.s. ya je ya faffashe su. Sun iya kare kansu? Ba su iya kare kansu ba, ba su iya guduwa ba. Saboda haka ba su iya taɓuka wa kansu komai ba, ba su nuna wa kansu wani abu na maslaha ba. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala shine allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Shi ya halitta, ya daidaita halitta, ya kaddara, wato ya kaddara komai, sannan ya shiryar da kowa. Wannan hidaya ce amma, hidaya ce da ta shafi kowa da komai. Duk wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi, ya halicce shi tare da nuna masa, tare da kinsa masa abin da yake mai amfani, sanin abin da yake mai amfani da sanin abin da zai cutar da shi. Babu wata halitta da Allah bai kinsa mata wannan ba. Saboda haka wanda zai yi wannan aiki shi ya cancanta a bauta masa, ba wanda ba zai iya yin komai ba. Shi ne ce qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haq, qul illahu yahdi ila al-haq, afaman yahdi, qul illahu yahdi lil haqq, afaman yahdi ila al-haqq ahaqqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda, amman la yahdi ay amman la yahtadi. Asalin haka kalmar take, wanda shi ba zai iya shiryuwa ba, la yahdi ay la yahtadi, ba zai iya shiryuwa ba a karin kankin kansa, ma'ana ba zai iya nuna wa kansa abin da zai amfane shi ba, ballantana ya nuna ma wani, sai dai shi a nuna masa. Saboda haka duk wani wanda zai sassaƙa gunki ko ya ɗauko wani abu yana bautarsa ba Allah ba, shi zai ta kula da abin, shi zai goge masa ƙura in yayi ƙura, ya wawwanke shi, ya caccanza masa guri, in wata gobara ta taso shi zai zare shi ya fita da shi kai ƙone. Ba dai ya iya yi wa kansa komai, la yahtadi, ba zai iya yi wa kansa komai ba. To yanzu wannan bai ishe ku bambanci ba tsakanin abin da kuke bautawa da abin da aka ce ku zo ku bauta masa? Ya ishe ku bambanci, ya ishe ku alfurqan. To me yasa kuka zaɓi ku bauta musu, ku bar bautar Allah? Shi yasa Allah ce fa malakum kaifa tahkumun, me ya same ku, ya kuke irin wani ɗanyen hukunci, ku riƙa daidaita wanda ba shi da wato ba iya ba iya aikata komai, ba ya yi wa kansa komai, ku daidaita shi da wanda komai yake a hannunsa, wanda yudabbiru al'amra, duk wani al'amari shi yake tsatsara shi. Ya za ku daidaita su a wannan a hukunci, ku ce yadda za ku bauta ma Allah ko kuma ma ku bauta ma wannan, ku ba bautar Allah? Babu shakka wannan ɗanyen hukunci ne. Shi yasa Allah ce fa malakum, me ya same ku, me ya same ku, kaifa tahkumuna, ya kuke irin wannan ɗanyen hukunci? To shine Allah ce wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhanna, yawancin su ba komai suke bi ba sai shaci baɗi, sai zato. Alqur'ani duk inda aka yi maganar adh-dhannu ana nufin adh-dhannu al-marjuh, ana nufin zato mararin jayi. Ba inda aka yi amfani da zannu ana nufin azzannun rajih. Kalmar azzannun rajih wannan a gurin Malaman mantiki da malaman abin nan su suke bambancewa tsakanin azzannu, su ce arrajih shi ake kira azzannu, wanda yake kuma al-marjuh ko al-mutasawi bayna at-taraf, al-marjuh a ce al-wahm, ko kuma al-mutasawi bayna at-tarafain a ce ash-shak. Ibn Taymiyya ya caccake su akan wannan mustalah din. Alqur'ani duk da ya ambaci zato, zaka ga cewa suka akai ba yabo akai. To shi ne ya ce wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhanna, da yawancin su ba abinda suke bi sai zato, sai shaci faɗi, abinda ba su da tabbaci a kansa, abinda kawai sun samu iyayensu ne akai suke yi, amma wata hujja ƙwaƙwara ba su da ita. Shi kuma zato, inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, zato baya wadatar da komai dangane da gaskiya. In dai kana neman gaskiya, to ba za ka je ka kama shaci faɗi ba, ka kama zato. Inna Allaha alimun bima yaf'alun, lalle Allah masanin abin da suke aikatawa ne. Saboda haka zai musu sakamako gwargwadon aikin kowa, duk abin da mutum ya aikata shi zai ga sakamakon sa ranar gobe kiyama. To kaga wannan tabbatar da kadaitakar Allah subhanahu wata'ala ne a huluhiyarsa, cewa Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne ya cancanci a bauta masa, babu wani abin da ya cancanci bauta sai shi kadai, saboda dalilan da ya ambata a cikin wannan aya da sauran ayoyi da aka yi ta ambatan su a cikin Alkur'ani, wanda suke ta tabbatar da cewa Ubangiji shi kadai ne abin bauta. Duk wani abu da aka bautawa ba shi ba, to an bautawa banza, ba zai yi amfani ba. To shi ne ya ce walamma qarrara alwahdaniyata qarrara an-nubuwata kadhalika, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ɗayantakarsa cewa shi kadai ne wajen bauta, to haka ne ya tabbatar da annabci, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, mai gaskiya ne, annabcinsa gaskiya ne, shi annabin Allah ne da Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi, ya yi masa wahayi, ya kuma aiko shi zuwa ga duniya kafatan gaba ɗaya. To sai Allah subhanahu wataala kuma ya tabbatar da wannan a dai cikin wannan sura, Surat Yunus. Allah ce wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله، بيوا بزي ba wannan alqur'ani a kirkire shi ba daga, wato a kirkire shi ba daga Allah ba. Walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi, sai dai alqur'ani ya zanto mai gaskata abin da yake gaba gare shi ne, abin da ya gabace shi na littattafai, wa tafsil alkitabi kuma mai wato bayanin hukunce hukunce ne dalla dalla. La raiba fihi min rabbil alamin, ba kokonto a cikinsa daga ubangijin halittu yake. Am yaqulu naftarahu, ko kuma cewa suke yi ya kirkire shi ne, ya kirkire shi. Qul, ka ce, fa'tu bi suratin mithlihi, to ku zo da wata sura kwatankwacin sa. Wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, ku kirawo duk wanda kuke da ikon ki, ku kirawo shi ya taimaka muku, min dunillahi ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Bal ba haka bane, kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi, sun ƙaryata ne da abinda basu kewaye da saninsa ba. Walamma ya'tihim ta'wilu, kuma har yanzu fassararsa bata zo musu ba. Kadhalika kazzaba alladhina min qablihim, kamar haka ne waɗanda suka gabace su suka ƙaryata. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, to ka duba ka ga yaya ƙarshen al'amarin azzalimai ya zanto. A waɗannan ayoyi Allah subhanahu wataala ya tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya fara da cewa wa ma kana hadha alquran an yuftara min dunillah, bayyiwa a ƙirƙiri wannan alqur'ani ba daga Allah yake ba, bayyiwa wannan alqur'ani ya zanto ƙirƙirarre ne ba daga Allah ba. Wannan an yuftara, wannan an da fi'ilinsa an masdariya ce, da fi'ilinta bi tawilil masdar, kuma khabar kana ce. Wa ma kana hadha alqur'anu iftira'an min dunillah, wannan alqur'ani bai zanto ƙirƙira bace ba daga Allah ba, ce wani ne ya ƙirƙire shi ba daga Allah yake ba, ba zai yiwu ba. A can baya, ayoyi can da suka gabata a cikin wannan sura, Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana cewa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana na'ti biqur'anin ghairi hadha aw baddil.
Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilay, in attabi'u illa ma yuha ilay, wa inni akhafu in asaytu rabbi 'adhaba yawmin 'azim. Qul law sha'a Allahu ma talawtuhu 'alaykum wa la adrakum bihi faqad labithtu fikum 'umran min qablihi afala taqilun. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa idan aka karanta musu ayoyin mu bayyanannu, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan karanta musu ayoyin mu bayyanannu suka ji hujjoji karara a fili, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, sai waɗanda ba sa tsammanin haɗuwa da mu, wato kafirai waɗanda suke ƙaryata ranar lahira, ba su yarda da akwai Allah ba, ba su yarda da akwai ranar lahira ba, sai su ce i'ti bi qur'anin ghairi hadha, ka kawo mana wani alqur'anin sabanin wannan, aw baddilhu, ko ka canza wannan. Wato suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kawo wani alqur'anin ba wannan ba, shi wannan alqur'anin ya bar karanta musu shi, ya daina karanta musu wannan alqur'anin da yake ɗauke da waɗannan bayanai da suke nuna kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da illar haɗa Allah da wani, da sukar masu haɗa Allah da wani, ya daina karanta musu wannan, ya kawo musu wani daban. Ghairi hadha ay mukhalifin li hadha, ghairi hadha, ka kawo mana wanda zai saba ma wannan. Ba wai suna nufin shi wannan din ya ci gaba da zama ba ya kawo wani tare da shi, a'a, ya kawo wanda zai saba ma wannan. Duk abin da wannan ya faɗa shi kuma alƙur'ani zai kawo ya zama akasin abin da wannan ya zo da shi. Aw baddilhu, ko kuma kai ta caccanza wannan din, ko ka bar wannan din amma ka riƙa canza shi. Inda aka soki shirka ka yabi shirka, inda aka soki gumaka mu ji kana yaban gumaka, inda aka yi gargaɗi da wuta mu ji kana bishara da aljanna. Saboda ka canza shi, ka bar shi, amma duk waɗannan guraren da daman su ne ba ma son ji, to ka canza. Wato sun ba shi abubuwa biyu ne, ko ya zaɓi wannan ko ya zaɓi wannan, kowanne ya zaɓa su ya yi musu daidai. Ko dai ya haƙura da wannan ya kawo wani, ya daina karanta wannan, yanzu wata ƙur'anin daban zai kawo, shi ma kuma wanda ya saba ma wannan, kada ya kawo wani ɗin kuma wanda yake daidai da wannan. Tunda in ya kawo wani ne kawai ba bai tare da ya saba ba, ai kullun surori sauka suke, ai lokacin ba a gama saukar da alƙur'ani ba. In yau an saukar da wannan sura, goma za a kawo wata surar daban, kaga an kawo wani ƙur'anin ban da wannan. To ba wannan suke nufi ba. Shi yasa suka ce ghairi hadha, qa'ti bi qur'anin ghairi hadha, ma'ana mukhalifin li hadha, wanda ya saba ma wannan da muke kake karanta mana. In kuma kana ga wannan ya maka tsauri, ba za ka iya fasa duka wannan qur'anin muka zo da wani sabo, aw badilhu, to ka caccanza wannan, ka dan ciccire wasu abubuwa da su ne inda muke saɓani da kai, wuraren da za ka yi ta sukan shirka, ka yi ta sukan mushrikai, ka yi ta cewa mu 'yan wuta ne, mu da allolinmu duk 'yan wuta ne, duk ka cire wannan, ka caccanza, mu ji kana yaban allolinmu, kana yaban Lata da Uzza da Manata da sauransu. To shine sai Allah ya tashi sai ce qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Sai aka ba su ansa akan magana su ta biyu, amma ba a yi magana ta farko ba, domin abu biyu suka ce, ko dai ya kawo wani sabanin wannan ko ya canza wannan. To amma da Allah sai ce qul, ka gaya musu, ma yakun li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba zan iya canza shi da karan kaina ba, da kashin kaina. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba wani abu nake bi ba face abin da aka yi min wahayi. Ma'ana wannan abin da kuka gani wahayinsa aka yi min, ba ni na kirkire shi da farko ba, bare in canza shi. Haka aka kawo min, ni kuma ba na bin wani abu sai abin nan da aka kawo min. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim, ka gaya musu ina jin tsoron azabar rana mai girma idan na saba wa ubangijina. Kaga a nan ansar na biyu ne ake ba su, shine canzawar, ce ba zan iya canzawa ba. Sai ya zanto duk gaba ba a ɗauko ansar farko ba, cewa ya kawo wani sabo, ya haƙura da wannan ya kawo wani wanda ba irinsa ba. Qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum, da Allah ya ga dama ba ma zan karanta muku su shi ba, wato da Allah ya ga dama ba ma zai aiko ni ba, aiko ni ɗin nan ganin damar sa ce, shi ya ga dama ya aiko ni. Wala adrakum bihi, shi ko da ma ba zai sanar da ku alqur'anin ba. Faqad labithtu fikum umran min qablihi, na zauna a cikin ku shekaru mai yawa gabanin alqur'ani. Kun taba ji na karanta wani abu kafin a aiko min alqur'ani?
Ba ku taɓa ji ba, sannan ba ku taɓa samuna da ƙarya ko cin amana ko ha'inci ba. Kun san na amintacce ne a cikinku. Afala taqiluna, yanzu ba ku yi hankali ba? Dan menene zan zauna shekara 40 a cikinku ban yi wa kowa ƙarya ba, yanzu kuma bayan shekaru sun kai 40 kuma in fara yi wa Allah ƙarya? Ba za ku yi hankali ba? To sai ba a ba su da ansar maganar farko da wato option na farko da suka nema ba, sai aka ba su na biyu. Saboda idan na biyu ba zai yiwu ba, kai ma hankalinka ya baka cewa na farko ba zai yiwu ba. Idan ya zanto za a bar shi din amma ba zai yiwu a canza ba, to ina kuma a ce a kawar da shi duka? Ai kaga ba zai yiwu ba. In an hana ni in canza ya wasu kalmomi da wasu jumloli da wasu maganganu, an hana ni in canza wannan, to ina kuma za a bani dama in canza shi gaba ɗaya, in kawo wani sabo akasinsa? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka in kun fahimci abu na biyun ba zai yiwu ba, to wannan automatically za ku fahimci na farkon ma ba zai yiwu ba. Shi yasa sai aka bagarar da zancen na farkon ma. To nan da Allah yake cewa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah, kamar an dawo yanzu a cikin wani bayani kuma ana ba su ansa, kamar wacce ansa ta ita bi qur'anin ghairi hadha, kamar ana cewa ka kirkiro wani alqur'anin sabo wanda da aka yi maka wahayinsa ka manta da shi. To shine sai Allah yake ce musu wa ma kana hadha alquran an yuftara min dunillah, bayyuwa ba zai yiwu ba wannan alqur'anin wai a kirkire shi ya zanto kirkira ne ba daga Allah ba, ba zai yiwu ba. An ce ma kana, ma'ana ba ma zai yiwu ba, ba wai ba a kirkire shi ba, kirkiran ma ba za ta yiwu ba, saboda yadda yake da fasaharsa da balagarsa da zubinsa da tsarinsa da azancin da yake cikinsa ya fi ƙarfin a ce ƙirƙirarsa aka yi. Saboda ka bai yiwuwa ma, ba wani abu ne da zai iya cewa a kwatanta ko a gwada a gani ko za a iya, a'a bai ma yiwuwa. Shi ne ma'anar wa ma kana, bai yiwuwa. An fahimta? Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Annabi Isa ce ma yakunu li, bai yiwuwa kwata-kwata ma ni in faɗi abin da ba gaskiya ba. Ba wai ma a ce ko zan iya ban yi ba, a'a ba ma zai yiwu ba ni a haƙƙina in yi da'awar haƙƙin Allah, ba ma zai yiwu ba. To shine ma'anar wa ma kana hadha alquran in yuftara min dunillah, ba zai yiwu ba kwata-kwata ma shi wannan alqur'ani a kirge shi ba Allah ba. Saboda shi da zatinsa yana tabbatar da cewa shi daga Allah ne. Sai kawo hujjoji guda uku wanda suke tabbatar da cewa Qur'ani ne daga Allah ne ba kirkira ta bace. Ce walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, sai dai shi alqur'ani kana tasdiqa ɗinnan khabar ne ma'tuf ne ala khabar din da muka ci za a kaddara masdar ɗinsa. Cewa ma kana hadha alquran ay wa kana walakin kana tasdiqan ladhi bayna yadayhi, ya zanto gaskata abin da ya gabace shi ne. Abin da ya gabace su ne littattafan da suka gabata. Duk littattafan da suka gabata na annabawan Allah sun zo da bayanai, sun zo da labarurruka, sun zo da hukunce-hukunce, sun zo da abin da ya shafi kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala, sun zo da bayanin abin da ya shafi gaibu, abin da ya shafi mutuwa da bayan mutuwa da lahira da aljanna da wuta, duk sun zo da waɗannan bayani. To alƙur'ani da ya zo ya tabbatar da waɗannan abubuwa. Ba ku taɓa jin wani ya fito da cewa abin da alƙur'ani ya zo da shi ya saɓa wa abin da littattafan baya suka zo da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma kamar ya ce a cikin ku ya rayu, kun sani cewa ummiyyi ne, baya rubutu baya karatu, annabiyul ummi ne, annabi ne ummiyyi, baya karantawa baya rubutawa, wato baya rubuta baya karanta rubutaccen karatu. To wanda baya karatu baya rubutu, ta ina zai iya karanto abin da suke cikin littattafan da suka gabata, wanda duk abu ne a rubuce. Sannan kuma shi ba ku san shi da wato yawace yawace a duniya ba, a cikin ku ya tashi, a cikin ku ya girma. Qad labistu fikum umran min qablihi afala ta'qilu. In banda fitar da ya da kasuwancin na Khadija, shi ba yana fita hanya ce ta bi da shi Sham, ba zama ya je yayi ba, kuma tare yake da ayarin fataki.
Ba wanda ya kawo labarin cewa an gan shi ya je ya shiga wata makaranta, an gan shi ya je ya shiga cikin ɗakunan bautar nasara, an gan shi da wani fasto ko wani fada ya zauna gaban sa yana karatu. Ba wanda ya taɓa kawo muku wannan labarin. Ballantana ku ce zuwan da ya yi ɗin har ya koyo, kuma ya koyo wani abu irin wannan mai girman gaske a cikin takaitaccen lokaci. Ba ku da wannan labarin, ba ku taɓa ji ba. To saboda haka, amma kuma gashi ya zo da abubuwan da littattafan da aka saukarwa annabawa shi suke bayani. Ba ku taɓa jin wani Bayahude ko wani Banasare ya fito ya ƙaryata abin da annabi yake ba da labari na annabawan Allah ba, da al'ummominsu, da abubuwan da suka faru tsakaninsu da al'ummominsu, da yadda Allah ya halaka kowace al'umma da ya halaka ta, da abin da aka yi amfani da shi wajen halakarwar. Gashi Alƙur'ani dai ya yi wannan bayani. Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan? Ashe zuwa ya zo da abin da yake cikin littafan da suka gabata, wannan hujja ce ƙaƙƙarfa da take nuna cewa wahayinsa aka yi masa. In kuma an yi masa wahayi, to annabin Allah ne, don ba wanda ake ma wahayi da irin waɗannan sai annabawan Allah subhanahu wataala. Zaka shi annabin Allah ne. To kaga wannan hujja ce da take gaban su, kuma ba su isa su ƙaryata ba, dan ba su da hujjar da za su iya ƙaryata ta. Ba su da hujjar da za su ce wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da yake da dangantaka da abubuwan da suka gabata ba hujja bace da za ta tabbatar da annabcinsa. Ba su da wannan. Walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi, sannan wa tafsil alkitabi. Sannan Alqur'ani bayanin hukunce hukunce yake daki daki, hukunce hukunce da aqidu da labarai. Komai Alqur'ani ya zo da shi bayani filla filla, daki daki, kuma bisa ilimi. Kuna ganin yadda Alqur'ani yake nuna muku yadda rayuwarku za ta zanto ta yi kyau, ke nuna muku sada zumunci, yake nuna muku gaskiya, yake nuna muku yadda za ku yi zamantakewa tsakanin mutanen gida, tsakanin maƙota, tsakanin al'umma da al'umma, tsakanin ɗan adam da ɗan adam, tsakanin ɗan adam ma da wasu dabbobin da suke kewaye da shi ko wasu halittun da suke zagaye da shi. Duk Alƙur'ani ya zo da bayanin yadda za ku yi zamantakewa tare. Alƙur'ani ya nuna maka yadda za ka rayuwa da dabbobinka, ya zo da rayuwa da alkaun, halitta gaba ɗaya. To ashe wannan bai isa ya zanto dalili ne da yake nuna cewa wannan daga Allah yake ba, ba daga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kun san shi bai je guri wani guri ya karanci waɗannan abubuwa ba. Abubuwa ne da ba a jin su sai a bakin waɗanda suka yi karatu, suka shiga makarantu ko suka yi yawon neman ilimi, suka karanta littattafai, su ake jin irin waɗannan bayanai a wajensu. Tafsilul kitab ay tafsilul maktub, a gurinsa ake jin labarin abubuwan da duk ya suka gabata, a gurinsa ake jin bayanin hukunce-hukunce da yadda za a tsara zamantakewa. Amma Annabi ya zo yana muku wannan bayani, ashe wannan bai isa ya zama hujja ba. Kaga hujja ta biyu kenan. Sannan la raiba fihi, babu wani abin da zai sa muku kokonto a cikinsa, don baya tattare da tufka da warwara. Kitaban ne mutashabihan, yana kama da duk inda wani abu da ya zo ya maimaitu za ka ga yana gaskata junansa ne. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da daga wani yake ba Allah ba, to da sai su samu saɓani mai yawa akan kansa, sai su samu tufka da warwara da yawa. To amma maganar Allah ce guda ɗaya, duk inda ka ga wata magana to sai dai ka ga ta gaba ta ƙara bayyana ta, ta ƙara fito da ita ƙarara, amma ba ta warware ta ba. To wannan zubi da wannan tsari, saukar da magana a cikin shekara 23 a lokuta daban-daban daban, a wurare daban-daban daban, amma kuma ba taɓa warware junanta ba. To babu shakka wannan alama ce da cewa ba maganar mutum ba ce, ba maganar wani ɗan adam ba ce, maganar Allah ce. Saboda haka wannan hujja ce ita kanta da take tabbatar da cewa Alƙur'ani bai yiwa a ƙirƙire shi. Wa ma kana hadha alquran an yuftara min dunillah, bai yiwa ya zanto ƙirƙira ce ba daga Allah yake ba, ba zai yiwu ba saboda wannan. Sannan min rabbil alamin, hujja ta huɗu cewa daga Allah yake, daga Allah ubangijin halittu. Idan ya zanto ar-rabbu shine mahalicci wanda ya yi mutum daga babu ya samar da shi, Ya ba shi ci da sha, ya azurta shi da abin da zai rayu da su, da abin da zai rayu da shi. Ba zai yi ba a hankali mutumin da ba zai yi ba a hankali wanda ya yi ka daga babu, ya kula da kai, ya tarbiyance ka, ka taso, ya baka abin da gangan jikinka duk za ta ginu da shi, a ce kuma bai tanadar maka abin da ruhinka zai ginu da shi ba. Ya kula da kai wajen haɓakar ka da gina ka da komai, amma kuma ya yi watsi da ruhinka, bai saukar maka da wani abin da zai sa maka shiriya a cikin zuciyarka ba, bai saukar maka da wani abin da zai sa maka kwanciyar hankali ba da nutsuwa. Bai yiwa a ce wanda yake tarbiya, yake kula, yake reno, a ce yayi wannan. To idan har kun yarda Allah shine Rabbul Alamin, tunda ba ku ja akan wannan, dan menene kuke ja akan cewa yanzu ya aiko da wata shiriya, ya aiko da wata rahama, ita ce Alqur'ani? Ya kamata yardar ku da rububiyar Allah, cewa Ubangiji shine Ar-Rabbu, Ar-Rabbu kuma yana nufin mai kula, mai tarbiya, mai reno, ya ce ya sa ku yarda cewa akwai annabta. Domin duk wanda zai yi reno to dole zai ba gangar jiki zai rena ba. Ko a zamantakewar mutum da mutum aka ce ka renuwa ne, ai ba ana nufin kawai ka bashi ci da sha ya bulbul ba, ana nufin ka kula da halayyarsa da ɗabi'unsa da nagartarsa, ya taso ya zama mutumin kirki. Wannan shi ake nufi da reno da kula. Amma a ce gashi nan an ce ka rene shi, kai kawai aikinka shine kai ta gina gangan jikinsa ya zama bubbuke ki amma mara hankali. Don da ya je galma galma gashi nan baya da wani amfani, za a ce kai wannan baka samu mai kula da kai ba. Eh, magana magana ta jahilai, eh, magana magana ta wauta. Kaga alama ce ta cewa baka yi aikin da aka saka ba. To za a yi Rabbul Alamina a ce shi ya bar mutane haka kawai sakaka, kowa ya je abin da ya ga dama, su yi ta rayuwa kamar rayuwar dabbobi, wanda ya bigi wannan, wanda ya ciji wannan, wanda ya cuci wannan, babu wani abu na tsara rayuwa gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. Kuna ga shugabanni kuke zaɓa a matsayin shugabance ku, duk sanda wani al'amari ya sakarkwace na zamantakewa, na rayuwa, na tsaro, na waye, sai a yi ta zargin su, a yi ta cewa ba su yi wani abu ba. To a ce Ubangiji subhanahu wataala wanda shine rabbin kowa, ba kai ma ka zaɓe shi ba, haka ka gan shi haka yayi ka. A ce rabbu ne amma kuma ba ruwansa da kowa, kowa ya je abin da yake, ba zai aiko masa da annabi ba, zai shiryar da su ba, zai nuna masa. Wannan rububiyya ba ta cika ba. Saboda haka mafi girman rububiyar Allah shine saukar musu da saukar da littattafai. Shi yasa wani ce alif lam mim tanzilul kitabi min rabbil alamin la raiba fihi min rabbil alamin. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Saboda haka Alqur'ani saukakke ne daga ubangijin halittu, cewa daga rabbul alamina wannan hujja ce da take nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ne saukar da shi. To shine ba su wannan hujjoji da suke nuna cewa Alqur'ani ba za a iya kirkirarsa ba, daga Allah yake. To bayan an faɗi sifofin Alqur'ani gashi nan, wa tasdiqan walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in, sannan wa tafsila kulli shay'in la rayba fihi min rabbil alamin. Wannan sifofi ne daga cikin sifofin Alqur'ani aka ambata, duk kuma sifofi ne waɗanda suke masu ban sha'awa, masu ban ƙayi. To sai kuma wani ya zo ya ƙaryata shi ya ce wani ne ya ƙirƙire shi. Kaga daga nan zaka ji magana ta yi muni sosai. To shi yasa aka gabatar da wannan bayani, sannan kuma sai aka ce am yaqulu naftara, ko kuma suna cewa ƙirƙirar sa yayi. To kaga daga kaji cewa ga yadda Alƙur'ani yake, kuma a ce wani ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ƙirƙire shi, to kaga tun daga nan zaka fahimci wannan magana ta shi ta yi muni. Domin an gama dasa maka sanin menene Alƙur'ani ya yake, sai kuma aka kawo maka magana masu ƙaryata shi da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirƙire shi. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana da maganganu a wasu littattafansa game da waɗannan ayoyi da muka karanta, kamar a cikin Aljawabu Sahih liman baddala dinil Masih, a cikin mujalladin sa na 5 shafi na 425, Inda Allah ce wa ma kana hadha alquran an yuftara min dunillah, yace ai ma kana li an yuftara, ba zai yiwu ba a kirkire shi. Yaqulu ma kana li yaf'ala hadha, akan ce wani yakan ce ma kana li yaf'ala hadha, ma kana Allah li yuhlika alqura bi zulmin wa ahliha muslihun. Allah ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba a ce da zalunci halaka wata alƙarya alhalin mutanen garin, mutanen alƙaryar suna gyara, gyararru ne ko masu gyara, ba zai yiwu ya halaka ta ba. Shine malam yace falam yanfi mujarrada fi'lihi, anan Allah bai ce kawai ba za a yi kirkira ba, sai ya ce ba zai yiwu ba ma a yi. Bal nafa ihtimala fi'lihi, Allah ya kore yiwuwar ma a ce zai yiwu, zai yiwu ma ba za ta yiwu ba. Fa akhbara bi anna mithla hadha la yaqa, Allah ya bada labarin cewa irin haka ma ba za ta faru ba. Bal yamtani'u wuqu'uhu, kai faruwar haka ba abu ne mai yiwuwa ba. Fa yakunu al-ma'na, sai zanto ma'ana ma yumkinu wa la yahtamilu wa la yajuzu an yuftara hadha al-qur'an min dunillah. Ya zanto ma'anar ayar baya yiwuwa, ba zai halatta ba, ba zai yiwu a hankalce ba a kirkiri wannan alqur'ani ba daga Allah ba. Fa innal ladhi yaftarihi min dunillahi makhluq, domin duk wanda kuke cewa ya kirkire shi ai mahaluki ne, Allah ne ya halicce shi. Wal makhluq la yaqdiru ala zalika, yadda qur'anin nan yake kuwa mahaluki ba zai iya yin sa ba. To ta ya za a yi a ce mahaluki ne ya kawo shi? Ba zai yiwu ba a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiro shi. Ibnu Ashur a mujalladi na 11 cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir a juz'i na 11 shafi 168 yake cewa ma kana hadha alquran an yuftara ablaghu min an yuqalu ma huwa bimuftara. A cewa ma kana hadha alquran an yuftara, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba a kirkiri wannan alqur'anin, ko ba zai yi ba wannan qur'ani ya zama to kirkirarre. Yafi a ce wa ma kana hadha wa ma kana hadha alqur'ani bimuftara. Wato wannan ibarar, wannan jumla a larabci wanda alqur'ani ya zo da su tafi zama balaga, tafi kaiwa matuƙa wajen kore yiwuwar a ƙirƙirar alƙur'ani. Ya ce lima ya dullu alaihi fi'lul kauni min alwujud, saboda fi'ilin kana yana nufin samuwa. Ai ma wujida an yuftara, ba zai yiwu ba ma a samu ƙirƙirarren alƙur'ani irin wannan, ba zai yiwu ba. Ai wujuduhu munafin liftira'i, ka ganshi alƙur'ani yadda yake ɗinnan, ganinsa kawai yadda yake ɗinnan ya nuna ba ƙirƙirarre ba ne. Ai fadilalatu zatihi kafiyatun fi annahu ghairu muftara. Shi kansa zatin alƙur'anin ka gan shi ka karanta shi zaka gane cewa wannan ba ƙirƙirarre ba ne. Ko mutum ya iya larabci bai iya larabci ba, karanta masa ƙur'ani kaɗai ya isa ya ji cewa wannan larabcin da yake nan da zubin da yake ciki ya sha bamban larabcin laraba da yake ji. Ko bai jin larabci, ko mutum tsayawa yana larabci, duk sanda ya shigo da wani abu na ayoyin alƙur'ani sai an ji ya sha bamban da larabcin da yake. Sauraka za ka ji tsikar jikinka na tashi. Lalle akwai wata magana nan da ta sha bamban da maganar da kake ji mutumin nan yana yi. Gashi ne duka larabci ne, amma da na alƙur'ani ya tsarga ciki shikenan sai ya zanto yana ɗauke da wasu kamanni na musamman. A cikin Al-Bahrul Muhit na Abu Hayyan at-Tauhidi, afwan, Abu Hayyan al-Andalusi, akwai Abu Hayyan at-Tauhidi, wani fanɗararren mutum ne. Akwai Abu Hayyan al-Andalusi. To shi Abu Hayyan al-Andalusi mai tafsirin Al-Bahr al-Muhit yake cewa da Allah ce hadha al-Qur'an, wannan al-Qur'anin, wannan aka yi ishara, wannan ishara din ta tafhim ce, ta girmamawa ce, don a ƙara nuna maka girman al-Qur'ani. Wa kaunuhu jami'an lil awsaf allati yastahilu wujuduha fihi, yastahilu wujuduha fihi an yakuna muftara. A nuna maka cewa wannan alƙur'anin da irin sifofin da ya tattara bai yiwuwa a ce ƙirƙirarsa aka yi. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi. Allah ce to ku zo in kun ce ƙirƙirarsa yayi, to kuma ku zo da wata sura ɗaya kamar sa, wato jinsin alƙur'ani. Ku zo da wata sura ɗaya jinsin alƙur'ani wadda take ƙunshe da irin balaga da fasaha da hikima da alƙur'ani ya zo da ita, kuma ku ƙirƙira, tunda shi ɗinnan mutum ne ɗaya ne daga cikinku.
Ba wani ne daban ba ya zo ya faɗo cikinku, ba wani baƙo ba ne, ba wata halitta ce daban Allah ya yi wa muku, ya yi wa ya sa cikinku ba. A cikinku yake, a cikinku aka haife shi. Abinda kuma yake magana da shi harshe ne irin naku, ba wani yare ne da ba ku san shi ba. Sannan gabanin ya bayyana da Alƙur'ani yana karanta muku, an yi manya-manyan masu fasaha, ƙwararru, mawaƙa da masu huɗuba da marubuta da aka yi ta yi, waɗanda duk suna da fasaha a cikinku. To don menene ba za a samu wani ya kawo sura guda ɗaya kamar tashi ba? Ba wanda ya iya. Ce wad'u man istata'tum min dunillah, in ma mutum ɗaya ba zai iya ba, ko ku karan kanku ba za ku iya ba, to ku gayyato duk wanda kuke ganin za ku gayyato ba Allah ba, ku gayyato su. Gayyatar ɗayan biyu, ko dai ku gayyace su don su taya ku, ya zo a yi wa abin taron dangi. Idan aka fara, wanda ya ce a cire kaza a sa kaza, a gyara kaza a sa kaza, har ku samu wani abu kamar sa. Ko kuma ku tattaro wasu duka wanda za ku tattaro domin su zo su ga yadda za ku ƙura Alƙur'ani. Ku yi abin a gaban mutane na garuruwa daban-daban, ku yi gangami ta yadda za ku ba da kunya, za ku kunyata Annabi sallallahu alaihi wasallam in kuna iyawa. To ko ɗaya ba za su iya ba. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, wa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Allah ce wad'u shuhada'akum min dunillah, ku kira waɗanda za su yi shaida su gani da ido, ko kuma su halarci gurin su taya ku. Duk kalmar shuhada za ta ƙunshi wannan. Ko dai su shaida gashi kun kawo, don kada a je daga baya ana cewa a'a ai bai faru ba. Ku zo ku yi ta yadda labarin zai waɗu, zai watsu ko ina, a kai labarin ya bazu ko ina, ta yadda ko ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ce ai labarin ka ya zo mana. Akwai wanda suka halarci lokacin da aka kawo irin abin da ka kawo. To Allah ya san ba za su iya ba. Ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in ba ku yi haka ba to kuma ba fa za ku iya ba har abada. Kuma har kawo yanzu babu wanda ya taɓa buga ƙirji ya ce ga wani abu daidai yake da Alƙur'ani. In ma ya yi baragadarsa sai dai ya zama abin dariya, ya kawo wani shirmansa ana karanta ana masa dariya, amma ba a karanta a ji an gigita ba cewa lalle ga wani abu ya yi kama da Alƙur'ani. Har yanzu babu. Walan taf'alu, ce ba za ku iya ba. To shine Allah subhanahu wataala ce ku kawo sura, to bi suratin bi mislihi. Ba a ce ku kawo duka Alƙur'anin ba ma. Ko inda Allah subhanahu wataala ya yi musu tahaddi su ka Alƙur'ani, liyatu bi hadithin mislihi, su kawo wani zance kamar Alƙur'ani, su kawo wani kamar Alƙur'ani. Qul in ijtama'atul insu wal jinn ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da mutane da aljanu za su haɗu su yi ganganku akan su kawo wani abu kamar Alƙur'ani, ba za su iya kawowa, ko da sashin su zai taimaka sashi. Akwai da aka yi musu tahaddi da ayoyi goma da surori 10, am yaqulu naftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftarayat. Ce su kawo guda 10. To yanzu ɗaya ma ake nufin su kawo, ɗaya ɗaya ma kawai su kawo, su duba wace sura ce tafi gajarta, wace sura ce tafi gajarta a Alƙur'ani. Inna a'tainaka al-kawthar, inna a'tainaka al-kawthar fasalli rabbika wanhar inna shanaka wal abtar. Aya 4 ko? A ayoyi kuma suratul asr ayoyi aya 3, wani aya 4, amma kuma jimlolinta sun fi gajarta. To su kawo. Shi yasa Alƙur'ani yayi tahaddi da sura, ba yi tahaddi da aya ba. Ko akwai inda aka yi ƙalubale da aya? Saboda aya akwai kalma ɗaya ma aya ce, mudhammatan, ba aya ba ce? Eh? Ko thumma nazar, thumma nazar kalma biyu ce. Wal fajr, wal fajr ce kalma ɗaya ce da harafi. Akwai wawul qasam.
Ala ayi halin dai ba a yi tahaddi da aya ɗaya ba, don aya ɗaya kalma ce, kalma kowa zai iya ka kalma, amma aya, amma sura cikakkiya, amma surar ko da aya uku ce, ko da gajerun jumloli take da su kamar abin nan, ba za su iya ba. Allah ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi. A'a, ba haka ba ne, sun dai ƙaryata abin da ba su kewaye da iliminsa ba. Walamma ya'tihim ta'wilu, kuma haƙiƙanin fassararsa har yanzu bata zo musu ba. Kalmar ta'wil tana zuwa da ma'anar sanin fassarar abu da kuma sanin ma ya'ulu ilaihi al'amr. Idan umarni ne da hani, abin da ya shafi shari'a, in aka ce ta'wilinsa ana nufin fassararsa, me ake nufi da wannan umarnin, me ake nufi da wannan hanin, ka fahimci dokokin da suke ƙarƙashin wannan ayar, wannan ana kiran shi ta'wil. Sannan abin da in a labari ne, in a khabar ne, ba al'amur ba, in a khabar ne aka ce ta'wil, ana nufin abin da aka baka labarin kuma ya auku, kaga abin da aka faɗa maka shi ƙarara. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin akwai alƙiyama tana zuwa, akwai tashi daga kaburbura, akwai tsayuwar hisabi, akwai siradi, akwai kaza, akwai kaza. To wannan sanin wannan, ganin wannan ya faru, shi ma tawili ne. Shine faruwar abin da aka labarta maka, aukuwar abin da aka labarta maka, wannan shi ma ana kiran shi tawili. Yanzu can cikin suratu Ali Imran, wanda za mu zo kan ayar, wallazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Abisa qira'ar tsaya a bisa tsayuwa akan warasikhuna fil ilmi cewa su ma sun san ta'wilu. Kaga ana nufin abubuwan da Alqur'ani ya zo da shi na fassara na ma'anoni da sauransu, rasikhuna fil ilmi su ma sun sani. Amma inda Allah subhanahu wataala ce walaqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl qad ja'at rusulu rabbina bil haqq fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yafturun. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yayi magana ta'wilahu, faqad wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilm, mun zo musu da littafin da muka yi musu bayanin sa daki daki bisa ilimi, hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, shiriya ne rahama ce ga mutanen da suke imani. Shi hal yanzuruna illa ta'wila, akwai shin akwai abin da suke jira face aukuwar abin da ya labartar musu? Shi yasa aka ce yanzuruna, suke jira, kaga abin da bai faru ba. Illa ta'wil yawma ya'ti, kaga ashe wani abu ne da zai zo fil mustaqbal. Yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da fassararsa, ma'ana abin da ake gaya musu ya faru ranar da ya zo. A can ba ce walamma ya'tihim ta'wilu, anan ya ce walamma ya'tihim ta'wilu, tawilu har yanzu bai zo musu ba. Insha Allah lokaci yayi, zamu bari anan sai a karatu na gaba ma ƙara bayani akan wannan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.